Delta a Najeriya. Yanzu kuma za mu karkata akalar shirin ya zuwa Jamhuriyar Nijar, makwabciyar Najeriya. Inda a ɗazu-ɗazun nan ne kotun ɗaukaka ƙara a birnin Yamai ta zartar da hukunci a shari'ar da ke tsakanin Munkaila Halidu da Aisha Dumbiya bisa neman jagorancin ƙungiyar ƙwadago ta CNT a ƙasar, inda kotun ta baiwa Munkaila Halidu gaskiya da cewa shine sakataren wannan ƙungiya ta ƙwadago bayan dogon lokaci da ɓangarorin biyu suka kwashe suna cece kuce akan wannan al'amarin. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, wanda ya halarci zaman kotun, ya aiko mana da wannan rahoton.
Da wajejen ƙarfe 3 ne dai na yamma, alkali mai shari'a na kotun ɗaukaka ƙara ta nan birnin Yamai ya iso a zauren shari'a, inda bayan da ya kawar da wasu ɗimbin takardu na shari'a da ke a gabansa, ya kai ga sakamakon wannan shari'a da ta haɗa Munkaila Halidu, magatakardan ƙungiyar CNT, da Aisa Dumbiya, wadda ta kalubalanci Munkaila Halidun kan wannan matsayi, inda alƙalin ya karya waccan shari'a ta farko wadda ta baiwa Aisa Dumbiya gaskiya. Barista Ahmed Mamman shine lauyan da ke kare Munkaila Halidu a wannan shari'a, ya yi tsokaci jim kaɗan bayan sakamakon.
Kun kuna tunani shari'a ta farin farko wannan ta ce Aisha Dumbuya ita ce za ta ɗaukan jagorancin CNT, kenan Munkaila Halidu sai dole ya dakanta a lokacin nan, ya ɗaga ƙara muka zo a nan yau kuma koti ta bayyana gaskiya, ta rushe waccan shari'a, ta ce waccan shari'a da aka yi ta taka doka tunda ba a yi ta ba cikin daidai yadda kamata ga dokance, kenan saboda shine aka rushe ta. Kenan a yau dai ba wani shugaban CNT sai Halidu Munkaila. Daga yau dai shi ke da jagorancin CNT, amma su suna da incin su ƙara ta gaban kotu na Cour d'État wannan.
Na nemi jin ta bakin lauyan da ya kare Aisa Dumbiya, amma aka ce min bai zo kotun ba, ko ita kanta Aisa ita ma bata zo wannan zama na kotu ba. Amma kuma na kira ɗaya daga cikin abokan aikinta domin jin nasu ra'ayi kan sakamakon shari'ar. Kuma bayan da ya kira ita Aisa Dumbiya, ta ce ba za ta yi magana kan wannan sakamako a halin yanzu ba. Sai dai kuma daga nasu ɓangare, magoya bayan Munkaila Halidu da ya nasara a wannan shari'a sun kasance cike da farin ciki, kamar yadda Jaririn Labo Saidu, magatakardan ƙungiyar malaman makaranta na sakandare ta Sinapses, ya nunar.
Koyan da ka sani, kana ganin mutane suna annashuwa, mutane suna jin daɗi bisa kan wanga sakamako da aka hiddo. Sai mu ce ma muna Allah godiya, muna ma kuma musamman wannan aboka aboka ɗinmu da suka yi ƙoƙari suka nuna bisa kan takardun da suke tayar da tsarin ita ƙungiyar haɗakar CNT, kuma suka ce abin da suke so abu doka. To muke ganin alhamdulillah, yau mun ji daɗi saboda ko can ma gaskiya ce, kuma aka ce mai gaskiya shi na tare da Allah.
Tsawon kimanin watanni 3 ne dai aka shafe ana fama kan wannan shari'a bayan da Aisa Dumbiya, magatakardar ƙungiyar Sumak ta ma'aikatan kula da yanayi da fannin jiragen sama, ta kalubalanci sakataren ƙungiyar ta CNT kan cewar ba shi da hurumin ya yi takarar neman shugabancin ƙungiyar, domin kuwa lokacin da ya yi takara, a cewarta, baya matsayin magatakardar ƙungiyar da ya taba jagoranta ta SYNACEB, lamarin da ɓangaren na Halidu da ma ƙungiyar ta SYNACEB suka ce wannan ba hujja ba ce. Sai dai da yake magana kan wannan batu, sakataren ƙungiyar ta SYNACEB, Isu Sherif, ya ce yanzu tunda gaskiya ta yi halinta, to Aisa ta dawo su yi aiki tare.
Komi ya kare insha Allah. Daga yau CNT ta koma iri da take, tsinciya madaurin ta guda da haɗaɗɗun ƙungiyoyin da ke baya gare ta, kuma za mu ci gaba da aikin mu.
Hakan ba zai kawo wani baraka ba a cikin ita wannan babban ƙungiya ta?
Ai babu wani baraka, tun da dama wajen ƙungiya 66 ke a ƙarƙashin wannan, bayan ƙungiyar ta babu wata ƙungiya da ke da jayayya. Muna ma kira gare ta ita da kanta ma ta zo ta yi nazari gaban kanta, ta dawo a aiki saboda magoya bayan mu, saboda ma'aikatan ƙasar Nijar gaba ɗaya su ci nasara bisa ga abubuwan da muke gwagwarmaya a kansa.
Abin jira gani dai shine ko lauyoyin na Isa Dumbiya za su ɗaukaka kara a gaban kotun ƙasa ta Cour d'État ko kuma a'a. Kuma da yake kafin sanin wannan mataki, tun dai ɓangaren da ke goyon bayan sakamakon wannan shari'a da aka yi ke can cikin nishadi a cibiyar ƙungiyar ta CNT da a baya aka haramta masa shigarta ta sabili da ana gaban kotu. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
To har yanzu a Nijar ɗin, amma a fannin wasanni, inda aka shiga wasanni zagaye na biyu na kakar wasan ƙwallon ƙafa ta league ɗin ƙasar ta Super League ta shekarar bana. Sai dai daga cikin ƙungiyoyi 16 da ke buga league ɗin daga yankuna takwas na ƙasar, har yanzu ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Yamai, musamman na sojojin ƙasar ne ke ci gaba da nuna bajinta a wasan, a yayin da mafi yawancin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na sauran jihohi ke zama 'yan rakiya ko kuma kurar baya. Sai dai duk da haka, hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar, wato Fenafoot, na cewar ƙaddamar da Super League ɗin ya taimaka ga bunƙasa ƙwallon ƙafa a ƙasar. Wakilin mu a Yamai, Gazali Abdou Tasawa, na ɗauke da ƙarin bayani.
A farkon wannan mako.
Ne dai wato bayan dawowa daga hutun tsakiyar kakar wasanni ta bana aka buga wasannin mako na 16, kuma duk da kashin da ta sha a gaban AS Police da ci 2-0, ƙungiyar ASJNN ce ke ci gaba da kasancewa a saman teburin gasar ta Super League da maki 35. Kuma Malam Suleiman Tsalha, wani ɗan jarida mai sharhi kan gasar ta Super League ta ƙasar Nijar, ya ce har yanzu kulabluwa masu kuɗi na jami'an tsaro na ƙasar Nijar ne ke ci gaba da jan zaren su a gasar.
Wanda suke kullum a zo a gani su ne Garde Nationale da su Gendarmerie da su AS Fan da su Nigelec da su Duwan, har yanzu su ne saman tebur. To ana gani dai ko ita Jangol Samaradi tana nan koma baya ƙwarai da ita Jeunesse Sportif na Tawa. Bana muna da club 16. To kun gani jihar Maradi ba hankali ba, tim ta guda biyu duka, Jangorzo da Wambai, duka sabka za su yi.
Sai dai kafin dawowa daga hutun, ƙungiyoyin na Super League na ƙasar Nijar sun yi amfani da wannan dama domin yin cinikin 'yan wasa a tsakaninsu, inda a nan ma manyan ƙungiyoyi ne masu kuɗi suka yi nasarar cefa ne ƙwararrun 'yan wasa daga ƙananan ƙungiyoyi, a cewar Malam Suleiman Tsalha.
Wanda suka yi saye dai akwai Gendarmerie, akwai police, akwai Garde Nationale, ita ma ta saye, amma su wannan gaskiya suna sayan ƙwararru. Gendarmerie wanda ya ƙure wajen sa maki na Espoir ta Damagaram, Gendarmerie ta saye shi ta maido shi nan ga Yamai. Akwai 'yan balo da Garde Nationale coach team bai nan ga aiki da su, su police sun saye su. Akwai wani ɗan balo shi ma daga Liberté ya tashi a koma police.
Sai dai duk da rawar da suke takawa a gasar ta Super League, manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙasar ta Nijar da ke wakiltar ƙasar a wasannin Afirka ba su kai labari ba a bana, a cewar Malam Abdulrazak Rafa, shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Nijar ta MENA.
Akwai Asgard wakilcin ya bisa kamar Champions League Africa, 'yan Algeria suka yi da su, ba su kai labari ba. Club na biyu shine AS Fan na sojawa, shine ya yi kamar Cup CAF, don shi ya buga da 'yan Togo suka ce su ma suka yi da su. Tun wasan na farko ne aka yi da su. Yanzu dai Asgard wanda suka yi Champions League da su da AS Fan da akwai Gendarmerie, akwai AS Police, to su ne ke gaba. Za a gani insha Allah na zuwa ta uku zai kariya an san wanda za su wakilci Nijar a wasan Afirka.
A shekara ta 2017 ne dai hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Nijar ta FENIFOOT ta ƙaddamar da Super League ɗin ƙasar ta Nijar da nufin bunƙasa ƙwallon ƙafa a cikin gida a ƙasar. Kuma Malam Suleiman Muhammad, ɗaya daga cikin shugabannin hukumar ta FENIFOOT, ya ce ya zuwa yanzu kwalliya ta fara biyan kuɗin sabuli.
Super League tana ba mu yara 'yan ƙwallon da suke sa mu yi qualify CHAN. CHAN ko ita ce ke sa a gane in competition kika ta gida in tana da dama ko ba ta yi. Kenan mu bisa sabuga takwas mun je biyar cikin su, huɗu nan da mun ka ta yi, mun taba zuwa quart de finale so guda, mun taba zuwa demi finale kuma so guda. Kenan sai in ce muku Super League mu an ci nasara.
Kawo yanzu dai akwai 'yan Nijar kimanin 50 da suka yi nasarar fita waje suna buga leda a ƙungiyoyin ƙasashen Afirka da na Larabawa da ma na Turai. Kuma ko da shike cewa an cire Nijar ɗin daga neman tikitin shiga gasar cin kofin Afirka ta tafi, tana da lakwanta a neman tikitin shiga gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya ta tafi, inda yanzu haka take ta biyu bayan ƙasar Maroko a cikin rukunin A wanda ya kumshi ƙasashen Maroko, Tanzania, Zambia, Eritrea da kuma Congo. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.